To masu sauraro, Miba ce ta dawo muku da ci gaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne, episode 14. Sosai yake jin santa na ratsa shi, ji yake kamar ya ɗauke ta ya tafi da ita gidan shi, saboda sosai yake buƙatar matar shi. Suna cikin haka can suka fara jin kamar muryar Momi na sallama. Bata samu damar amsa sallama nata ba saboda sun yi nisa cikin kogin soyayya. Momi da ta ji basu amsa sallama ba, sai ta ƙi shiga ɗakin. Hijab ɗinta ta cire, kana ta ci gaba da aikin da ke gabanta, saboda wasu itatuwa ne na gyaran jiki da aka bata, aka ce ta dafa Hansa'u, yau ake son ta sashi har zuwa gobe. Hansa'u da ta ga abin shi zai wuce gona da iri, da sauri ta fara ƙoƙarin tashi daga jikin shi. Ƙin sakin ta yayi, sannan haɗi da yi mata wani kallo, idon shi sun koma kalar ja, kusan a shagwaɓe ta amsa masa tana ce mishi, "Dan Allah Habibi ka bari, wallahi Momi ta dawo, kar ka sa na ji kunya dan Allah." Ta faɗa hakan kamar za ta zubar da hawaye. Ba dan ran shi ya so ba ya sake ta, ta tashi ta shiga ɗaki ta saka tufafinta, kana ta fita ta gaishe da Momi. Amsa Momi ta yi tana ci gaba da aikinta. Kujera Hansa'u ta ɗauko domin ta zauna ta taya Momi aiki. Momi na ganin haka ta yi sauri ta ɗago da kai ta dube ta, haɗi da dalla mata harara. Nuni ta yi mata da ta koma ɗakin. Ba don ta so ba haka ta koma ɗakin. Ko da ta shiga yana ƙoƙarin fitowa, kallon shi ta yi ta ce, "Ba dai har ka tashi ba?" Jawo ta jikin shi ya yi haɗi da matse ta sosai. Kana ya ce, "Zan tafi kuma sai na dawo, saboda in har zan ganki to ba shakka ba zan iya haƙura ba. To kin ga da a zo a ji kunya, gwara na haƙura har zuwa jibi ko?" Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da shaƙar turaren shi mai ƙamshin daɗi. Maganar da bai ji ta yi ba ne yasa ya raba jikin shi da nata ya kama hanyar fita. Zama ta yi kan kujera tana sauke ajiyar zuciya a hankali a hankali. Har suka gama gaisawa da Momi, ya aje mata kuɗi har ya fita, Hansa'u bata fito ba. Momi da ta ga haka yasa ta tashi ta shiga ɗakin tana mata faɗa akan me yasa ba za ta fito ta raka shi ba. Tashi ta jikinta a sanyaye ta je ta same shi. Bayan sun yi bankwana ya ɗauko kuɗi masu yawan gaske ya bata, ya ce ta duk wani gyara wanda ta san zai faranta masa. Kai ta girgiza masa ta ce, "Ai kuɗin sun yawa, ya rage." Fuska ya haɗe ya ce, "Ke ki karɓa." Ba dan ta so ba haka ta karɓi kuɗin. Mota ya shiga ya koma gida cike da kewarta. Ita ma ɓangaren ta hakan ne ta faru. Ko da ta kawai Momi kuɗin da ya bata, ita ma faɗa ta rinƙa yi mata, da ƙyar dai ta karɓi kuɗin. Ɗaki Hansa'u ta koma, ta jima tsaye tana tunanin irin soyayyar da Abdul ya nuna mata. Gaskiya ita ma dole ta nuna masa tana son shi. Kabir ne ya faɗo mata a rai. Sai a lokacin ta tuna da kwana biyu fa ta daina ganin shi. Da sauri ta fito ta je ta samu mominta. Bayan ta zauna ne ta dubi momin ta ce, "Momi, ina so na tambaye ki kuma wai sai na manta. Kwana biyu na daina ganin Uncle Kabir, ko yayi tafiya ne?" Da yake yanzu Momi ba ta ƙauna a mata zancen Kabir, sai kawai ta ɗaga mata kai alamar eh, haɗi da ɗauko wani tsimi ta bata saboda tana son a bar wannan zancen da suke yi. A ranar kusan yamma ƙawayenta su Zainab suka zo. Ba abin da basu ce mata ba, ita dai bata ce da su komai ba sai haƙuri da take ba su. Da ƙyar dai ta samu suka haƙura, sannan ta ba su labarin jibi za ta tare. Da ƙyar ta samu suka ce za su zo. Gari na wayewa Momi ta ɗau Hansa'u suka tafi da ita gidan innarta. Can mai ƙunshi ta same ta ta fara zana mata. Ita kuma Momi ƴan uwanta suka tafi can gidan Hansa'u jere. Duk da ta gaya Momin Abdul ɗin cewa ƴan uwanta za su zo jere, sai da Momi Abdul ta ce, "A'a, don Allah kar ku wahalar da kanku, wallahi komai akwai a ɓangaren ta." Godiya Momi ta mata, kana ta haɗa Momin Abdul ɗin da Allah da ta bari su kai ma Hansa'u ko wani abu ne. Ba wai don sun raina abin da aka yi mata ba, dan sun san duk abin da za su yi mata ba zai kai na Momin Abdul ɗin ba, amma suna so dai su ma su kai mata ko da gadon kara ne. Momin Abdul ta ce babu komai sai sun zo. Tun ba su zo ba Momin Abdul ta sa aka dafa musu abinci mai rai da lafiya. Sai dare suka kammala gyara ɗakin, kana suka dawo cike da murna irin karamcin iyayen Abdul da shi kansa Abdul ɗin. Ranar da za a kai Hansa'u gidan su Momi cike yake da 'yan biki, saboda ta ce sai ta yi biki. Sosai Hansa'u ta yi kyau, duk inda ta walga sai kallonta ake gwanin burgewa. Dare na yi aka kawo motar kai amarya. Lokacin da aka zo za a tafi da Hansa'u, jikin Momi ta shige sai kuka take yi. Kukan da Hansa'u ke yi ne ya sa Momi ita ma ta zubar da ƙwalla, haɗi da matse ta a jikinta, kana ta kai bakinta dab da kunnenta ta ce, "'Yata, duk duniyan nan ba ni da kamar ki, ba ni gatar da zan yi miki face na aurar da ke. Ina so ki sa wa ranki cewa za ki gidan aure ne don neman aljanna, ba wai don ki sami ƙyale-ƙyalen duniya ba. Kuma hanya mafi sauƙin samun aljanna ita ce ki wa mijinki biyayya, ki guji duk wani abu wanda zai ɓata masa rai. Don Allah kar ki bani kunya. Ina ƙara faɗa miki, kar ki yadda wani ya ji sirrinki tsakaninki da mijinki. Idan akwai abin da ya shige miki duhu, ki kira ni, kin ji ƴata?" Daidai na ƴan uwan Momi suka ja hannunta suka tafi da ita gidan mijinta. Bayan sun shiga fat ɗin Momin Abdul suka fara kai ta, ta gaishe da Momin tukunna, haɗi da ƙara bata amanarta, sannan sai suka wuce da ita fat ɗinta.
Da ƙyar Kabir ya samu kuɗi ya sayi shinkafa kwano ɗaya saboda abokin shi ya dame shi akan ya kawo masa mashin, fita zai yi. Kai tsaye gidan su Sumayya ya je ya ɗauko ta. Da ƙyar ta sa da sa bakin iyayenta ta dawo. Bayan ya bata kuɗin cefanen ne sannan ya tafi ya kai ma abokin shi mashin. Ko da ya dawo ta ɗaura sanwa. Jira yayi har ta kammala kana ya ce wanka ya koma zai kwanta. Ta zo gaban shi ta ce, "Me za ka yi kuma? Ba dai kwanciya za ka kuma yi ba? Gaskiya ba zai yiwu ka kwanta ba. Na kwanta kai ma ka kwanta? Namijin ƙwarai ai ba a san shi da kwanciya ba. Amma tabbas ka ce kwanciya za ka yi, to ba shakka zan tafi gidan ubana." Da ya ga da gaske take yi ne ya sa kafa da takalmi ya fita jiki a sanyaye. Yana fita ta raka shi da harara. Kwana biyu Kabir duk yara mai yayi baki, ga hidimar tafiya ne ma kuma ga bala'in Sumi, saboda duk abin da ya kawo sai ta ce bai ba ko ta ce sai ya mayar da shi. Ba yadda iya, haka yake mata yadda take so. Yanzu ko ƴan uwan Kabir ma gaba ɗaya haushin ta suke ji, ita kuwa Sumi ko a jikinta. Bayan ƴan kai amarya sun watse ne sannan Abdul ya shigo gida, kai tsaye ɓangaren iyayen shi ya nufa. Zaune ya same su suna fira, don haka shi ma ya samu waje zauna haɗi da gaishe su. Bayan sun karɓa masa ne suka ɗora da masa nasiha akan ya riƙe amanar da aka bashi kuma ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin da ke kan shi in har yana so ya ga ci gaba a rayuwar shi. Sosai suka yi masa wa'azi, kana suka ce ya tashi zuwa ga iyalin shi sai da safe idan Allah ya kai mu. Ba musu ya tashi, kai tsaye wajen da ya yi fakin ɗin motar shi ya nufa. Tsarabar da ya yi mata ne da kayan sanyi ya ɗauko, kai tsaye fat ɗin shi ya nufa. Tun bai ƙarasa ba ƙamshin turare ke dukan hancinsa. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya kai ga shiga falon gidan. Bai same ta a can ba, don haka kai tsaye bedroom ɗinta ya shiga. Zaune ya same ta kamar wata amaryar kunya, ta rufe fuskarta da mayafi sai faman wasa take da yatsan hannunta. Ƙamshin turaren shi ne ya sanar da ita zuwan shi. Lokaci ɗaya tsoro da fargaba suka ɗarsu a zuciyarta. Ƙara sunkuyar da kanta ƙasa ta yi, ta ci gaba da wasa da yatsun hannunta har ta ji shi ya zauna a kusa da ita haɗi da yi mata sallama. Amsawa ta yi murya ƙasa ƙasa. Murmushi ya yi haɗi da jawo ta jikin shi yana faɗar, "Amarya, kin sha ƙamshi." Bata ce da shi komai ba, kuma bata yi wani murmushi ko na jin daɗin kasancewarta da shi ba, saboda idan ta tuna abin da ya faru a tsakanin su to gaskiya tana tausaya a kanta. Sun jima a haka, daga baya ya ce ta tashi ta je ta yi alwala su gabatar da sallar nafila. Ba musu ta je ta ɗauro alwala ta zo suka gabatar da sallah. Bayan sun kammala ne suka yi addu'ar samun zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Bayan sun gama ne ya ɗauko tsarabar da ya zo mata da ita ya zauna ya fara bata da kanshi. Da ƙyar dai ya samu ta ɗan ci kaɗan sannan ya tashi ya gyara wajen da kanshi, kana ya ce ta je ta sauya kaya zuwa na bacci ta kwanta. Sai da ta bari ya fito daga ɗakin sannan ta tashi ta ɗauko wata riga mai kauri ta sa, kana ta yi addu'ar bacci ta kwanta. Ta jima kwance sannan ya shigo ɗakin. Basmala ya yi lokacin da zai rufe ɗaki sannan ya kashe musu wutar ɗakin, sannan ya hau kan gado haɗi da jawo ta jikin shi. Asuba ta gari. Ko da ta tashi jikinta ba ƙaramin ciwo yake mata ba saboda daren jiya ta jigata a hannun Abdul, har dai sai da ta masa kuka sannan ya ƙyale ta. Bayan ta kammala sallar asuba ne ya dawo daga masallaci ya ɗauke ta kamar wata ya tsana sai gado ya ce su rama baccin da ba su yi jiya ba. Sun jima suna bacci don har momi ta sa aka kawo musu breakfast ɗinsu ba su sani ba. Sai da suka tashi sannan suka gani. Sai bayan sun yi wanka sun ci sannan suka zo fat ɗin momi suka gaishe ta. Nasiha ta ƙara musu mai ratsa jiki kana ta musu sallama suka koma ɓangaren su. Ranar Abdul ba inda ya fita sai washe gari ya fita, ko shi ɗin ma saboda zai fara masa shirye-shiryen tafiya ne saboda wani satin za su bar ƙasar. Duk wani shirye-shirye ya kammala musu na tafiya. Mahaifin shi ne ya ce ya kai ta wajen 'yan uwa su gaisa su yi ban kwana. Haka kuwa ce ta kasance. Kai tsaye gidan kakar shi ya fara kai ta, wato mahaifiyar daɗin shi. Bayan ta gama yi musu duk wata nasihar da za ta yi musu suka wuce gidan daɗin yayan daɗin nashi, wato Alhaji Nura. Zaune suka same shi shi da matar shi da kuma 'ya'yan shi suna fira. Da sallama Abdul ya shiga tare da matar shi Hansa'u, sun yi kyau gwanin burgewa. Gaban iyayen nashi ya ƙaraso, hannu ɗaya na riƙe da na Hansa'u. Haka suka durƙusa a tare. Zama suka yi ƙasan kafet ɗin falon kana suka gaishe su. Matar shi ce ta amsa cike da fara'a da sakin fuska. Kana 'ya'yan shi suka gaishe da Abdul ɗin da matar shi. Shi ko Alhaji Nura, wato yayan daɗi, su man zaune yayi saboda yadda ya ga Abdul ya koma kamar ba shi ne mai shaye-shaye ba. Gaba ɗaya ya koma mutumin kirki kuma ga matar shi yarinya mai kyau da ita. Kai duban shi yayi ga 'yar shi Hanna wadda ke zaune riƙe da wani littafi tana karatu. Gashi tunda ta gama karatu har ta fara aiki babu miji. Da tuni fa yanzu Hanna ce matar shi. Tashi Abdul yayi tare da musu sallama shi zai koma. Haka da Alhaji Nura ya ji shi ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Duban Abdul Alhaji Nura yayi kana ya ce, "Ba dai har da matar za ka tafi ba?" Murmushi yayi ya ce, "Eh Abba, tare za mu je." Ya faɗa hakan fuskar shi ɗauke da murmushi. Har zai sake magana Abdul ya ja hannun Hansa'u suka fara tafiya. Kayan ƙamshi matar shi ta haɗa ta ba Hanna ta kaiwa Hansa'u. Dama so take ta raka shi, bata ga fuska ba. Don haka mamarta na bada ta tashi cike da zumuɗi ta isa wajen, sai wani karkaɗa jiki take yi. Wajen shi ta ƙaraso ta ce, "Yaya, gashi a ba anti, in ji Momi." Ta faɗi hakan cike da kashe murya. Murmushi ya kana ya dubi Hansa'u ya ce, "Sahibata, karɓi kyautar da Hajiya ta miki." Murmushi ta yi kana ta zo ta karɓa tare da faɗar, "To, an gode." Ba haka ta so ba, shi ta so shi ne ya karɓa, amma sai ya ce wannan ƴar yarinyar matar shi ta karɓa. Tsaki ta yi ciki ciki kana ta ce, "Yaya Abdul, da Allah ka bani number ka sai mu rinƙa gaisawa, don na san zaka jima baka dawo ba." Ta faɗi hakan a ɗan shagwaɓe. Da sauri Hansa'u ta ɗago idonta da ke ƙasa ta kalle ta, kana ta kalle shi. Ido cikin ido suka yi wa juna, kana ya buɗe baki ya ce, "A'a, ki bani taki, idan muka sauka zan neme ki saboda kin san zan sauya namba." Jiki na rawa ta bashi nambar ta. Tun kafin ta yi masa magana ya ja mota yana ƙoƙarin barin gida. Har suka bar gida tana ɗaga masa hannu alamar sai ya dawo. Ajiyar zuciya ta sauke tana tunanin yadda za ta karɓe shi a hannun wannan ƴar ƙaramar yarinya. Juyawar da za ta yi ne don ta koma cikin gida suka haɗa ido da abbanta. Ashe tun ɗazu da yake tsaye yana kallon abin da ke wakana. Sunkuyar da kai ta yi ƙasa kana ta wuce cikin gida. Da kallo ya bi ta haɗi da girgiza kai don ya san da ba a ce da ba dan shi ba da yanzu ita ce matar Abdul. Gaskiya bai yi wa 'yar shi da ɗan uwan shi adalci ba, amma ko yanzu ma ai bata ɓaci ba. Idan ya tabbatar cewa 'yar shi na son Abdul, to tabbas dole sai ya aure ta. Da wannan tunanin ya ƙarasa ɗakin shi. Da fitar su gidan Momi suka tafi, saboda yanzu Momi ta dawo gidan innarta, saboda ƴan uwanta sun ce ba za ta yarda ta zauna a gidanta ita kaɗai ba tare da tana da aure ba, don haka ta ci gaba da zama a wajen innarta hankali kwance. Sosai Momi ta ƙarewa Hansa'u nasiha akan ta yi biyayya ga mijinta. Bayan ta gama, ita ma innar Momi ta ɗaura daga inda ta tsaya. Har dai suka zo barin gidan, Hansa'u ta ce, "Momi, har yanzu Uncle Kabir bai dawo ba, na so mu yi sallama da shi wallahi." Innan Momi ta ce, "Yau na ga wadda ba ta kishin wata bare ubanta. Ya dawo ya yi miki me?" Nan dai ta rufe Hansa'u da faɗa. Daga baya dai da ta ga alamun Hansa'u bata san wainar da ake toyawa ba ne, yasa inna ta gaya mata halin da ake ciki. Sosai Hansa'u ta yi murna, ta yi nuna rashin jin daɗin rabuwar Momi da Kabir, don ta san tabbas Momi na matuwar son Kabir. Momi da ta kula Hansa'u za ta ɓata mata rai, yasa ta ce Abdul su tafi, Allah ya kai su lafiya. Haka suka dawo gidansu ranta duk babu daɗi. Gari na wayewa jirgin su ya tashi. Hankali kwance suka ci gaba da gudanar da soyayyarsu mai tsafta. Abin Sumi kullum gaba yake yi ba baya ba, don haka Kabir ya yanke shawarar gwara ya je ya ba Momi haƙuri ko Allah zai sa ta dawo gare shi, don yanzu ya yarda cewa ita ɗin wani sashe ce na cikin jikin shi. Bayan ya yi wanka ya sa wasu ƙananan kaya masu ƙara fito da ainihin kyawun shi, jikin shi ya feshe da turare, kana ya kama hanyar zuwa gidan Momi don a tunanin shi tana nan har yanzu a gidanta. Ko da ya je ya ga gida da kwaɗo, sai ya tsaya ya shiru. Haka da ya samu wasu 'yan samari ya tambaye su inda Momi take. Gaya mata suka yi ai ta koma gidan iyayenta. Ya jima tsaye yana tunani, daga baya kuma ya yanke shawarar bari dai kawai ya je ya same ta a can ɗin, duk a yi ta ta ƙare, ta dawo su ci gaba da zama suna soyayyarsu. Yana isa ƙofar gidan su Momi ya sami yaro ya ce ya shiga gidan, ya ce ana kiran Yasira. Ba musu haka yaron ya shiga gidan ya yi sallama, kana ya faɗa Inna abin da aka aiko shi. Inna da ke zaune tsakar gida ta dubi yaron da kyau, kana ta ce masa, ta ce, "To ka je ka ce ga ta nan zuwa." Haka yaron ya koma ya sanar da Kabir cewa ga ta nan zuwa. Inna ko tashi ta yi ta shiga ɗakin Momi ta sanar da ita ana kiranta. Tambayar Inna ta yi wa ke kiranta, sai Inna ta ce idan ta fita za ta ga mai kiran nata. Ba dan ta so ba haka ta tashi ta shirya ta ɗan fita. Mutuwar tsaye ta yi lokacin da ta yi arba da Kabir a ƙofar gidansu, sai Safa da Marwa yake yi. A yau yana ganin ta da sauri ya ƙaraso gare ta yana faɗaɗa murmushin shi, har za ta juya ta shiga gida saboda yanzu ganin shi ma ba ta sanyi. Da sauri ya sha gabanta yana faɗa, "Dan Allah ki tsaya ko minti ɗaya ne ki bani ki ji abin da zan gaya miki." Wani kallo ta watsa masa mai haɗi da yaron nan ka raina ni fa. Ganin da yayi bata yi magana ba ne yasa ya fara gyaran murya kana ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe mu, wallahi duk abin da na yi miki sharrin shaiɗan ne." Yana magana kamar yayi kuka. Daga baya kuma ya ci gaba da faɗar, "Kuma daga yau na kama aure na saboda na duba gabas na duba yamma, iya ba zan iya rayuwa da kowace mace ba sai ke." Wani kallo ta yi masa na baka da hankali, ta ce, "Yau wata 4 da rabuwar aurenka a kaina, ta yaya zaka ce ka kama aurenka? Malam, ka tafi ka ba mutane wuri, sai an jima." Tana gama faɗar haka ta shiga gida ta bar shi baki buɗe yana kallon ta har ta shiga. Tana shiga gida ta gaya innanta ko waye. Aiko ita ma inna ta fara masifa akan ya raina musu ma wayo. Kabir ya jima ƙofar gidan kafin ya tafi. Tun daga ranar kullum Kabir yana ƙofar gidansu ya sami yaro ya ce a kira ta. Inna ke leƙa da ta ga shi ne ta ce to ba za ta fito ɗin ba.
Da ya ga ko ya aika kiranta ba za ta fito ba, sai ya ringa tare tsofaffin kan hanya yana cewa don Allah su shiga su ba matar shi haƙuri ta dawo gare shi. Su kuma haka za su ji tausayin su su shiga. Ai kuwa inda suna ba wa inna haƙuri, sai ta gaya masa abin da ake ciki, su ma sai su fito. Kaf tsofaffin unguwar nan ba wanda Kabir bai bi ba akan sai Momi ta dawo. Sosai ya shiga tashin hankali na ganin Momi na shirin kuɓuce masa. Iyayen shi su ma sun zo, abokan shi duk sun zo, amma an ba Momi haƙuri, amma innata ta rufe ido ta ce wallahi ita da Kabir sai a lahira. Ina cikin haka ranar Monday ta fita siyo wani abu bakin titi saboda bata sami yaro ba, don haka ta taso ta tafi da kanta. Tana kaiwa wajen shagon sai ga wani Alhaji ya tsaya da niyyar ya saya abu. To tun da idon shi ya sauka akan Momi, ya ji ta kwanta masa a rai. Don haka Momi na barin wajen bai tsaya ɓata lokaci ba, ya tambayi wasu mutane, don Allah wannan matar a ina take? Ko da yake cikin waɗanda ya tambaya ɗin ma akwai yayanta a ciki, sai ya tambaye shi, lafiya kake neman gidansu? Waje ya samu ya zauna, kana ya gaya musu komai yake ji game da ita, kuma yana son ya aure ta ne in har ta yarda a cikin wata ɗaya, saboda matar shi tunda ta rasu bai sake ganin wata mace da ya ji yana so ba sai yau, kuma yau shekara ɗaya da mutuwar matar shi. Iyayen shi da ƴan uwa da abokai ma sun saka shi a gaba akan sai ya ƙara aure. To bai samu wanda yake so ba gaskiya sai yanzu. Yana da yara huɗu, mace biyu, namiji biyu. Bayan ya gama musu bayani ne ya karɓi lambar yayan Momi, shi ma ya karɓi tashi akan gobe zai kira shi ya zo su zanta da Momo, idan ya yi mata kuma shi kenan sai su daidaita. Ai kuwa sosai yayan Momi ya ji daɗi saboda ya gaji da abin da Kabir ke musu dan na kai musu tsofaffi kullum cikin gida. Kai tsaye gida ya wuce, ko da ya shiga gidan inna na tsakar gida, bayan sun gaisa yake tambayar ta ina Momi ta shiga ne. Kiran Momi ta fara yi, ba ɓata lokaci Momi ta fito tana faɗin, inna gani. Yayanta ta gani tsaye, bayan ta gaishe shi sannan ya amsa, kana ya ce, ɗazu wani ya zo ya min magana ya ganki yana so, kuma gaskiya na yaba da hankalin shi, kuma ba kowa ba ne ba sai Alhaji Sunusi. Ai ke ma inna kin san shi ko? Wani Alhaji Sunusi? Ko ɗan gidan mai tafarnuwa kake nufi? Cewar inna. Eh shi wallahi inna. A'a wallahi na ji daɗi, kai kawai ka ce ya turo ma a yi magana, don na gaji da yadda ɗan iskan yaron nan ke yake mana sintiri kullum yana kan hanyar zuwa gidan nan. A'a an jima zai zo da yamma dai ta gan shi, idan ya yi mata kinga sai a ce ya turo. Momi dai bata ce da su komai ba har ya gama ya tafiyar shi. Bayan sallar isha'i sai kwa gashi ya zo wajen Momi. Ba laifi Momi ta ga yayi mata, ita ko bai yi mata ba ma haka gara ma ta aure shi ko don ta tsallake wa fitinan Kabir. Ko da yayanta ya zo ya tambaye ta sai ta ce masa eh yayi mata. Sosai ya ji daɗi shi ma inna ma har da sauran ƴan uwa. Ba wani ɓata lokaci aka gabatar da komai. Ranar da aka zo neman aure, ranar aka ɗaura auren Momi da Alhaji Sunusi. Bayan kwana 2 ta tare a gidanta. Sosai ta yi mamakin yadda yake kula da ita sosai. Kwana biyun nan da ta yi, ashe wancan auren da ta yi san Kabir ne ya rufe mata ido take ganin kamar duk duniya babu kamar shi, ashe ma an wuce shi bata sani ba. Haka yake kula, yadda yake kula da ita, ita ma haka take kula da shi da yaran shi sosai da sosai. Ta ja yaran a jikinta kamar ita ce ta haife su. Lokacin da Kabir ya ji auren Momi har kwanciya sai da yayi saboda shiga tashin hankali. Yayi kuka kuma yayi da na sani, daga baya fawwala wa Allah komai. Amma yanzu ya yanke shawarar rabuwa da Sumayya saboda shi kam ya gaji da abin da take mishi, don haka ya gaya mahaifin shi cewa zai rabu da ita. Mahaifin shi ya ce a'a, kar ya ce idan mace ta ɓata mishi kar ya ce ya rabu da rabuwa da ita shine mafita, kawai dai ya ɗauki mataki, ko ya zo ya je ya gaya iyayenta halin da suke ciki, ko ya kasance shi namiji mai kula da iyalin shi ba tare da ya rage musu komai ba, da ikon Allah zai ga ta sauya masa. Kabir ya ɗau shawarar mahaifin shi da ya bashi, bai samu mashin ba, don haka duk wani gayu ya cire ma kanshi, shi ya fara zuwa kasuwa yana jan baro ya sauke kaya idan manyan motoci sun kawo ana biyan shi. Da haka dai yake ci da iyalan shi hankali kwance. Yanzu ya daina zaman gida, kuma yanzu Sumayya na bashi girman shi na mijinta a gare ta. Sai yanzu ya ƙara tabbatarwa da zancen mahaifin shi gaskiya ne, sannan kuma sai yanzu ya san cewa eh lallai ya zalunci Momi, Allah ba zai bar shi ba don ko don haƙƙinta da ya ɗauka. Tunda Abdul da Hansa'u suka tafi ba abin da suke yi sai soyayya. Gaba ɗaya ko wajen aiki ya kasa tafiya, kai ko tafiya maye baya jima yake dawowa. Kullum suna manne da juna, kowanne na iyakar ƙoƙarin shi wajen ganin bai ɓata wa ɗan uwan shi rai ba.
Ana cikin haka yayan Daɗi Alhaji Nura ya sami innar shi da maganar yana so a haɗa auren Abdul da kuma Hanna, saboda Hanna na son Abdul ɗin har kuka take musu. Haka Hajiya Inna ta ce da shi, to shi Abdul ɗin ne ya ce yana son ta? Sai Alhaji Nura ya ce a'a, shi bai ma san da wannan zancen ba. Hajiya Inna ta ce to kaga daga yau kar a sake ma na ƙara jin wannan zancen. Haka kawai ya ƙara aure da ƙuruciya tai, ai ko ku ga kunan zaune da mata ɗaya ɗaya, don zalunci ku ce yaro shi sai ya ƙara mata biyu, yaushe ya auren har da za ku ce ma zai ƙara? Nan dai Hajiya Inna ta kashe magana. Ran Alhaji Nura ba kaɗan ya ɓaci ba, ba yadda ya iya, haka ya dawo ya gaya wa 'yar shi su yi haƙuri ta samu wani mijin. Bayan wani lokaci Hansa'u ta samu ciki, kuma a lokacin ita ma mominta cikinta na da wata 2. Sosai ta ci kunya da ta ji sun yi ciki lokaci ɗaya da 'yarta. Momi ita ta fara haihuwar ɗanta namiji mai kama da uban shi, sosai ya ji daɗi ita ma haka. Bayan kwana 40 momin Abdul ta matsa sai Abdul ya kawo Hansa'u, bayan ba dan son ran shi ba ya kata gida haihuwa. Tun Hansa'u bata sauka ba, momi ta je ɗakin mijinta riƙe da ɗan jaririnta wanda ya ci sunan mijinta na farko, wato Bashar. Bayan ta gaishe shi kana ta gaya mishi zuwan Hansa'u haihuwa. Murmushi yaɗi da jawo ta jikin shi ya sumbace ta, kana ya ce, ki ce ɗiyata za ta dawo gida haihuwa, ai ba ƴarki ce ke kaɗai ba, ni ma ƴata ce, ina jin ta ne kamar yadda ƴata Firdaus take, haka nake jin ta ita ma, kuma haka na ɗauke ta. Don haka duk abin da ake buƙata a gaya min, kuma a je a gyara mata ɗaki ɗaya, yayin zan aiko da sauran abubuwa da kayan cefane saboda a yi mata girki mai daɗi. Sosai momi ta ji daɗi har ranta, sannan ta tashi ta fita. Ba ɗau lokaci ba ya aiko da duk abin da ake buƙata. Da yamma aka kawo Hansa'u gidan momi. Kwanan ta 2 ta haifi ‘yarta mace mai kama da ita sak. Tun a asibiti Abdul yake rawa har suka zo gida, saboda ji yake bai taɓa shiga farin ciki irin na yau ba. Momin Abdul da Daɗi sai murna suke yi, su murna su ma kamar bai taɓa ɓoyuwa ba, gaskiya kamar ba su taɓa haihuwa ba. Da ƙyar suka ba da yarinya aka tafi da ita gidan momi ita da Hansa'u. Lokacin da aka kawo yarinya, sosai momi ta ji kunya yarinya, don haka kallon ta ma kasa yi ta, abokanta sai dariya suke yi mata, ba abin da take yi ita kuma sai murmushi. Ya yi shagalin biki sosai da sosai. Duk yadda zan baku labarin shagalin bikin ya wuce haka, saboda Abdul ya kashe kuɗi shi da iyayen shi. Mijin momi ma haka, gaskiya naira ta yi kuka. Kabir ma dai ya turo 'yan uwan shi da 'yan kayan jarirai aka kawo wa momi, kuma ya nemi yafiyarta. Ta ce ba komai, ai komai ya wuce ma, komai ya zama tarihi, saboda shi zaman aure kowa sai ya yi wa ɗan uwan shi, sai dai su yafi juna. Ta yi musu 19 ta arziki sannan suka tafi. Sosai mijin momi ke burge Hansa'u, tana ganin mutuncin shi fiye da kima saboda yana kula da ita, don ko ɗan da momi ta haifa baya kula da shi kamar yadda yake kula da ita. Kuma abu na gaba, bai taɓa yin wani abu mai muni a gabanta, ko riƙe hannun momi baya yi a gabanta, dan shi yasa yake ƙara burge ta. Komai yana yin abin shi ne cikin sanin ya kamata. Ita ma momi hakan da suke yana matuƙar yi mata daɗi. Kwananta kwana 40 da kwana 2 Abdul ya ce Hansa'u za ta dawo. Da ƙyar ya bari ta je gidan 'yan uwa. Shi ma Alhaji Nura ya ce sai an ba yaro matar shi, idan ta koma duk inda bata je ba sai ya kai ta. Haka kuwa aka yi. Bayan wata ɗaya da komawa ta suka bi jirgi suka bar ƙasar, hankalin su kwance sai kwasar soyayya suke yi. Momi ita ma haka sai kwasar soyayya suke ita da mijinta hankali kwance. Bayan shekara 2 momi ta kuma samun ciki. Ko lokacin Hansa'u ma haka. Kuka Hansa'u ta sa wa Abdul, ita yanzu so take yi ta ɗan dakata da haihuwa. Ya gaya mata cewa Mimi ma da sun koma ba wai za ta kuma dawowa ba ne ba, su momi sun ce su za su yi riƙonta. Ita kuma momi kuka take akan haihuwar da suke yi tare da Hansa'u. Har ga Allah ta so ta tsaye da haihuwa, amma Alhaji ya ce bai yarda ba, yana son yara. Wannan karan momi yan biyu ta haifa, mace da namiji, ita kuwa Hansa'u namiji ta haifo. Kuma tun daga ranar momi ta samu Alhaji ya yarda cewa eh, ta tsayar da haihuwa, sai kula da take bashi ta musamman. Haka ma ɓangaren Hansa'u, ta koma babbar mace 'yar gayu sosai, mijinta da iyayen shi ke alfahari da wannan auren nashi, shi ma haka. To alhamdulillah, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafin, sai ku kasance da mu a wani ƙayataccen littafin da zan kawo muku na gaba. Taku Mai Bat, na gode.